قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Juma'a 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratu Yasin, kuma jiya mun tsaya aya ta 12, nan za mu tashi. Mun fara karanta magana Ibn Kathir a cikin wannan ayar, inna nahnu nuhyil mauta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta. Muka ce da ma surar ta Makka ce, cikin abin da take tabbatarwa tana tabbatar da tadda matattu bayan sun mutu, tashin alkiyama. Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta. Bayan ayoyin da suka gabace ta sun yi magana game da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaskiyar manzancin shi, da Allah ya rance da Allah cewa yana cikin manzanni kuma akan hanya miƙaƙƙa, kuma a saukar suwa mabuwayi ne mai rahama. Allah ya yi wa'annan bayanan, ya yi bayanan muminai da kafirai game da risalar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya dawo maganar tashin alkiyama, ya ce inna nahnu nuhyil mauta, lalle mu muke raya matattu, wa naktubu ma qaddamu, mu rubuta abin da suka gabatar lokacin da suna da rai, lokacin da mutum na da rai abubuwan da yayi. Wa qalu ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Watan duk abin da mutum yayi kenan yana da rai. Wa atharahum. To wannan shine muka yi fassara jiya, muke cikin fassara. Muka ce Ibnu Kathir rahmatullahi alaihi ya ce wa atharahum ya da fassara guda biyu. Ta farko cewa abubuwan da suka bari na sadaqatul jariya, har ciki ya kawo man sanna fil Islami sunnatan hasanatan, mun karanta wannan hadisin jiya. Don haka wani abu ne ya kirkira ya koyar. Bayan mun ce bayan shi yayi kalimar shahada a nan duniya an rubuta ta ya ganta, shine wa naktubu ma qaddamu. Sai kuma wanda ya ba kalimar shahada, shi ma in yayi kalimar shahada za a ganta. Bayan ya karanta Qur'ani, ya ga karatun Qur'ani ne cikin littafi ne, ya koyar da wasu karatun Qur'ani, bayan ya rasu sun ci gaba da yi, shi ma shine wa atharahum. Bayan ya yi sallah, shi ya koyar da wasu sallah sun yi bayan ya tafi, don haka ana ganin yadda suke sallah, shi ma za a rubuta cikin mizani ne, shine wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Ciki Ibnu Kathir ya kawo hadisin idza mata Ibnu adaman qada amaluhu illa min thalathin, cewa idan dan adam ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aikin shi zai tsaya, zai yanke, sai daga cikin abubuwa guda uku. Min ilmin yuntafa'u bihi, wani ilmi da ake amfani da shi, ya koyar da wasu mutane Qur'ani, ya koyar da wasu mutane hadisi, ya koyar da wasu mutane tauhidi, ya koyar da wasu mutane sallah. Wannan koyarwar da ya musu suna yi, shi ma za a gan shi.
Na ɗaya kenan, aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma ɗa na ƙwarai da ke mai addu'a. Don haka duwa atharahum ne kenan. Wani abu ne wanda ba aiki ne yayi ba, amma dai wani gurabu ne na aikin da yayi, wani gurabu ne na abin da hannuwa ne suka gabatar. Aw sadaqatin jariyatin min ba'dihi, ko kuma sadaka mai gudana, ya gina wata rijiya ana shan ruwa, an ɗebi ruwan rijiya an yi alwala, an ɗebi ruwan rijiya an yi wanka, ya shuka wata bishiya an ta yi itace an ɗiba an yi buɗin baki, an ɗiba an ciyar da miskini, ya gina wani gida ya bari a matsayin waƙafi, an sa haya an anshi kuɗin an taimaka ma marayu da wani abu da ya yi kama da haka. Don haka waɗanda suke ba da dukiyarsu ta tallafin marayu, da ciki aka samu wani sai tela aka sa wata dukiya aka koya ma wasu ɗinkin tela suka iya, ana fata ko shekara nawa aka yi ya kasance wa'annan marayun sun amfani da wa'annan telolin, ya kasance wa atharahum, yana cikin gurabu da wa'anda suka ba da wannan dukiyar suka bai, domin ya kasance sadaqatul jariya. Wannan kauli na farko kenan. Wal qawlu thani, kauli na biyu, annal murada bidhalika, cewa abin da ake nufi da wannan athara khutahum ila ta'ati wal ma'asiya, watan takawar da suka yi, gurabun da suka taka zuwa wajen da'a da wajen sabon Allah. Don haka lokacin da ka tako zuwa tafsiri, to wannan bayan ka lahira an rubuta maka ladar tafsiri, kuma sai kaga takawarka da kai ga ta ka taka zuwa wurin tafsiri, takawar da kai zuwa masallaci sallah, takawar da kai zuwa sallar juma'a, takawar da kai zuwa makaranta neman ilimi, takawar da kai zuwa wajen wa'azi. Watan duk wannan takon shi ma yana cikin abin da ake ce ma wa atharahum. Imam Ibn Kathir ya kawo hadisin Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, ya ce lokacin da Banu Salima suka so an yantaqilu qurbal masjidi, suka zo so su taso da unguwarsu su dawo kusa ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa balaga dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai labari ya samu Annabi sallallahu alaihi wa sallam, unguwa su kutum tana son ta tashi ta zo kusa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zamna domin ta dinga samun sallah, domin ya kasance sallar jam'i ba ta yi mata wahala. Lokacin da aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala lahum, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, innahu balaghani annakum turiduna an tantaqilu qurbal masjidi, labari ya same ni kuna son ku taso ku dawo kusa ga masallaci. Qalu na'am ya rasulullah, suka ce eh ya manzo Allah, muna son mu taso mu dawo kusa ga masallaci. Qad aradna zalika, mun yi nufin haka. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya bani Salima, ya ku bani Salima, diyarakum tuktab atharukum, watan ku lazimci gidajenku, za a rubuta muku takon da kuke zuwa masallaci. Kuna ganin kuna unguwa nesa, kuna son ku dawo unguwa kusa domin ku dinga samun sallah. Annabi ya ce ba sai kun yi haka ba, ku zamna can unguwar ta nesa, duk takin da kuke yi ku zo za a rubuta muku lada. Ina mai tambayar masallaci yayi nisa shekarar jiya? To kaji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma bani Salima, su so suka yi su taso gaba ɗai da unguwarsu su dawo kusa ga masallaci, ba son suka yi da na kusa da na nesa gaba ɗaya su daina zuwa ba. Amma Annabi sun sai ce a su tsaya na nesa. Dama shi shawarar da ni bashi ya dinga zuwa masallaci inda ake dogon sallah, ni ce mai ya tafi. To Annabi sai ya ce su tsaya can nesa su dinga takowa suna zuwa, domin za a rubuta musu ladarsu. Don haka duk wannan yana shiga cikin wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Shi fa'ida na musulunci shine abubuwan da kai an je lahira zaka gansu gaba ɗaya. Wa anna sa'yahu sawfa yura. Yanzu a nan duniya in ka yi secondary school, ka yi primary school ka gama, ka yi secondary school ka gama, ka yi university ka gama, lokacin da kake zuwa primary school ka je cikin sanyi, ka je cikin wahala, an yi ma buloli. Lokacin da kake secondary school an baka gwale-gwale, ka ɓadda kuɗinka na tara, ka wahala, tufafinka sun kece. Lokacin da kake university, lecturer ya walakanta ka, ka tafi baka da kuɗi, ka yi wani dogon trekking, ka yi, amma fa in ka tashi rubuta CV, duk cikin peji ɗaya za ka rubuta. Kuma ita ka university cikin sai aya ɗaya za ka rubutawa. Sokoto State University, wacce shekara ka yi? Sokoto State University 2020, shi ke da an gama. Kaga duk ina wahalar da ka sha, ina carry over da ka sha, ina sai da kace kana jin yunwa, duk babu. Kawai Sokoto State University 2020 ba ta yi ba. Amma lahira Sai an rubuta ma komai da komai. Da ka fito zuwa masallaci kai tuntuɓe, sai an rubuta ma. Kai yi wani taki, sai an rubuta ma. Da ka zo masallaci takalminka suka ɓace, sai an rubuta ma. Kaga wani ka bashi sadaka, sai an rubuta ma. Wani mai mota ya zo wucewa ya watsa ma ruwa, tufafinka suka lalace, sai an rubuta ma. Shine wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kaga iyaka adalci kenan na musulunci. Ba kai shekara 4 ba kuma ka rubuta ta cikin sadara ɗaya da komai da komai, da wahalar biyan school fees, da sadda gwamnati ta biya da sadda bata biya ba, da komai da komai. Kaga wannan da ASUU strike duk ba za ka rubuta ciki ba. Kaga duk ba za ka rubuta ciki ba cikin CV ka ba. Amma ranar lahira, wa anna sa'yahu sawfa yura, shine wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Don haka Allah shine cikakken mai adalci da yake sa a rubuta waɗannan abubuwan kuma mutum ya amfana da su. Don haka ranar lahira zai ga wasu abubuwa da bai san ta ina ya same su ba na lada, ashe abubuwa ne waɗanda ya yi a duniya, shi ya mamanta da yayi su. Haka abubuwan da ya yi wanda ke na zunubai su ma ana rubuta mai su, amma ya rubuta mai su da yawa ya tabbatar da su, in yana da tauhidi sai Allah ya gafarta mai. Ya Allah ya gafarta mai suka koma lada, sai ya ce, "Ya Allah, akwai wani sako da ni ban gan shi ba, akwai wani sako da ni ba a rubuta ba." Sai ya dinga tunawa da wasu abubuwa da yayi wanda ba a rubuta ba. Duk wannan yana cikin rahama Allah tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ba mu labarin wata alƙarya da ya aika ma manzanni. Dama na ce Suratu Yasin tana ɗauke da labarai na mutane, tana ɗauke da labarai na mutane da za mu ɗauki izina gare su. Allah ya ce, "Wadrib lahum mathalan."
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Allah ce, "Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati." Ka buga musu misalai su mutanen Makka, ka buga musu misallan wata alƙarya. Watan kamar ni gaya muku, su mushrikan Makka ba su da wani littafi, babu wani abu da ake musu a buga musu misalci misalce da kwatanci kwatanci domin su gane. Don haka sai Allah ya ce a ba su labaran waɗanda suka wuce, a buga musu misali. "Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati." Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka buga mushrikan Makka misalin mutanen wata alƙarya. Idh ja'ahal mursaluna, lokacin da manzanni suka zo mata. Idh arsalna ilaihim ithnaini, lokacin da muka aika musu manzo guda biyu. Fakadzabuhuma, sai suka ƙaryata su. Fa'azzazna bi thalithin, sai muka ƙarfafe su da na uku, suka kasance manzanni guda uku. Faqalu inna ilaikum mursaluna, manzannin nan suka ce lalle mu manzanni ne zuwa gare ku, an aiko mu. Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi ya ce, amara umira an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam bi inzari ha'ula'il mushrikina. An umurci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi wa'annan mushrikan na Makka, an yahilla bihim ma halla bi kuffari ahli qaryati al-mab'uth ilaihim thalathata rusulin, cewa ya gargaɗe su kada abin da ya sami alƙaryar nan da aka aika manzanni guda uku ya same su. Ƙila, an ce rusulun minallahi, manzanni ne da Allah ya aika, alal ibtida'i, cewa daga wajen shi ya aika su. Wakila, an ce inna Isa ba'athahum ila Antakiya, cewa Annabi Isa ya aiko su zuwa Antakiya, wani gari da ake ce ma Antakiya yanzu a Turkey, a cikin Turkey. Liddu'a'i ila Allah, an aiko su domin su kira zuwa ga Allah. Wa huwa qawluhu ta'ala, shine cewa da Allah yayi, iz arsalna ilaihim muthnaini, lokacin da muka aika musu mutum biyu. Wa adafa rabbu dhalika ila nafsihi, sai Allah ya jingina wannan zuwa ga kanshi, ya ce shi ya aika. Li'anna Isa arsalahuma bi amri rabbi, domin Annabi Isa ya aika su ne da umarnin Ubangiji. Wa kana dhalika hina rufi'a Isa ila samai, wannan ya kasance lokacin da aka daga Annabi Isa zuwa ga sama. Mutane da yawa, Imam Tabari da Qurtubi da Ibn Kathir da masu tafsiri da yawa sun tafi akan haka, cewa Annabi Isa ne ya aika waɗannan manzannin guda biyu zuwa Antakiya da ke cikin Turkey yanzu, na cewa su je su kira wasu mutane zuwa ga Allah. Da suka je suka ƙi karɓa, ya koma aika musu na uku. Da ya koma aika musu na uku suka ƙaryata, za mu je yadda lamarinsu ya kasance daga ƙarshe. Wasu malamai kuma muhaqqiquna suna ganin ba haka ba ne, lalle dai Allah ya aika waɗannan manzanni. Dalili kuwa, a cikin masu wannan ra'ayin akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi. Dalili kuwa shine Na farko, Allah ya nuna shi ya aika, na ɗaya kenan. Na biyu, Allah ya kira su da manzanni ne aka aika. Na uku, an faɗi cewa an halakar da mutanen da ba su yi imani ba. To kuma bayan Annabi Musa ba a taɓa halakar da wasu al'umma gaba ɗaya ba. Don haka in an ce Annabi Isa ya aika su, kun ga daga baya-baya ne. Don haka ba a samu an halaka wata al'umma gaba ɗaya ba. Sannan wannan garin na Antakiya an san Nasara ne, sun yi imani. Sannan kuma idan Annabi Isa ya aika su, su Ibn Taymiyyah sun faɗi dalilai da yawa da ke nuna haka. Idan Annabi Isa ya aika su suka je ba su imani ba, za a halakar da su? Ba a gaji idan annabin Allah ya aika wasu mutane ba su yi imani a halakar da alƙarya. Idan annabin Allah shi da kai ne ya tafi yayi kira zuwa ga mutane, idan ba ansa ba, lokacin Allah ke aiko azaba. Amma in Annabi Isa ya aika waɗannan mutane, so ba su kai darajar su Sayyidina Abubakar da Umar ba kenan. To Annabi sassa yana aika nashi sahabbai su je su yi kira ga alƙarya, alƙaryar ba ta yi imani ba kuma ba a halaka su ba. Watan duk dai wannan ya nuna cewa waɗannan manzanni Allah ya aika su cikin manzannin da ya aika waɗanda shi ya san su. Wa rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqsus alayka, ko manzannin da muka baka labari da manzannin da ban baka labari ba. Don haka wannan yana cikin manzannin da Allah bai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari ba. Da aka aika musu wannan manzanni guda biyu suka ƙaryata, aka aika musu na uku suka ƙaryata, mi a hujjarsu? Qalu ma antum illa basharun mithluna.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Wa qalu ma antum illa basharun mithluna, sai suka ce abin da yasa ba mu imani ba, wa qalu ma antum illa basharun mithluna, suka ce ku ba kowa ba ne ille mutane ne irin mu. Wannan shi ashubhar da ta hana ma mafi yawan mutane su yi imani, cewa don me aka aiko mutum ba aiko annabi ba. Ibnu Kathir ya ce wa hadhihi shubhatu kathirun min al-umami al-mukazziba, wannan shine shubhan mafi yawa na al'ummomi masu ƙaryatawa, kama akhbar Allah ta'ala anhum fi qawlihi, kamar da Allah ya ba da labarin su a cewar da yayi, zalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati faqalu abasharun yahdunana. Wa idan aka aiko musu manzanni, ya ce wannan shi yasa a watan ƙaryatawa su ta kasance, saboda idan manzanni suka zo musu da bayyanannun hujjoji sai su ce abasharun yahdunana, dan adam mutum irin mu shi zai shiryar da mu? Fastajalu min zalika wa ankaruhu, sai su yi gaggawa sai su ƙaryata. Wa qaulihi, da cewar da Allah yayi, qalu in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una. Ku ba kowa kuke ba, mutane kuke irin mu, kuna son ku kautar da mu daga abin da iyayenmu suke bauta ma. Wato shubhar waɗanda suka gabata shine na rashin imani da manzanni. Don mi aka aiko musu mutane? Don mi ba aiko musu mala'iku ba? Don haka waɗannan mutanen da aka aiko mu waɗannan manzannin guda uku, qalu ma antum illa basharun mithluna, suka ce ku ba kowa ba ne face mutane ne irin mu. Wa ma anzala ar-rahmanu min shay'in, Allah ar-rahmanu bai saukar da komai ba. In antum illa takdhibuna, ƙarya ɗaya kuke wa Allah ku ce shi ya aiko ku, Allah bai aiko kowa ba. Qalu rabbuna ya'lamu.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
Wa ma alaina.
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Qalu, sai waɗannan manzannin guda uku suka ce rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursaluna, Ubangijinmu ya san mu manzanni muke zuwa gare ku aka aiko mu. Kuma cewa a aiko mutum abu ne wanda hankalin ɗan adam yana ɗauka, saboda mutane da yawa sun imani da manzanni. Yanzu inda hankalin ɗan adam bai ɗauka a aiko mutum, da duk su Sayyidina Abubakar da Umar da sauran sahabbai duk ba su yi imani ba, har zuwa gare mu da kowa bai yi imani ba, saboda duk mutane muke. Ashe hankalin mutum yana ɗauka aiko mai mutum, don shi aka samu mutane da yawa suka yi imani. Sannan su ma a wannan alƙaryar za mu ji labari akwai wani mutum da ya yi imani a wannan alƙaryar. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursaluna, suka ce Ubangijinmu ya san mu manzanni muke zuwa gare ku. Wa ma alaina illa albalagul mubin, amma babu abin da akan mu sai mu yi isawa bayyananna, mu gaya muku cewa Allah ya aiko mu inda kuke, ga saƙon da Allah ya aiko mu, ku bauta mai shi kadai, ku nisanci bautar gumaka, ku yadda da mu manzannin da aka aiko muku, ku yadda da za a yi tashin alkiyama. Sai kafirai suka ce mi? Qalu inna tatayyarna bikum.
قالوا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
Qalu inna tatayyarna bikum, sai suka ce mun canfa ku. Duk lokacin tun sanda kuka shigo garin nan kawai daga fari ake sai musibu ke ta aukuwa. Duk lokacin da wani abu ya auku wanda ba daidai ba a garin nan, muna ganin saboda zaman ku ne. Sannan kun san ku irin ku in manzanni da suke cewa aiko su, in suka zo ba a yarda da su ba, azaba ke zuwa. Don haka inna tatayyarna bikum, mun canfa ku cewa azaba za ta sauko saboda ku. Qalu inna tatayyarna bikum la illam tantahu, idan ba ku bari ba tun yanzu, lanarjumannakum, za mu jefe ku, za mu yi muku rajamu, wala yamassannakum minna azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi za ta shafe ku daga gare mu. Yanzu mushrikai kewa manzannin su tahdidi da wannan, suke tsoratar da mutanen su da wannan cewa sun yi camfi da su, sun yi camfi da manzannin cewa saboda su ne mugun abu ke zuwa, saboda su ne ake fari, saboda su ne bala'i ke zuwa. Yaushe mutumin kirki, mutumin ƙwarai da ya zo ya gaya maka bi Allah zai zama sanadiyar shakawa, sanadiyar rashin arziki, da sanadiyar fari, sanadiyar lalacewa kayan gona? Wannan ba daidai ba ne. Sai manzannin suka mai san musu, qalu ta'irukum ma'akum.
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Su manzanni da waɗanda suka biyo bayan su ba su jan faɗa amma ba su tsoro. Kowa ba su ja faɗa amma babu wanda suka jin tsoro. Don haka da suka ce musu haka, qalu ta'irukum ma'akum, suka ce camfin kuna nan tare da ku, miyagun ayyukan ku ne suke sa musibu na faɗa muku, kafircin ku ne da rashin yardar ku da Allah, da rashin gaskata manzanninku, da rashin yadda da za a yi tashin alkiyama, shi yasa waɗannan musibun ke auku muku. Don haka camfin ku yana nan gare ku, ba mu muka zo muku da shi ba. Don haka shi mumini bai zama mai tsoro, bai zama mai takala. Kakka je ka dinga takalan mutane, ka ja wannan, ka ja wannan, a'a. Kuma sannan mafi yawa masu takala sun fi kowa tsoro, amma waɗanda ba su takala mafi yawa ba su tsoro. Sai a yi tsammanin cewa tsoro ne ke sa ba su takala. A'a, mafi yawa yau da gobe akwai wasu abubuwa da suka auku ba a daɗe ba da wasu mutane kai magana suka yi takala, da aka zo sai suka yi wani tsoro da ya wuce da ya kamata. Wata ran ba a daɗe ba ina wani wuri ni kira wani sananne da wani abu ya farma, ni ce amma ka ba mu kunya, kai yanzu ka fito kana bugun tebur kana faɗin kaza kaza kaza, an zo an yi ma ca, ka zo ka faɗi wata magana da ita kanta ta kai matsayin shirka saboda mugun jin tsoron bani adama. Ya za ka faɗi wannan kalimar, ka fidda wannan kalima, ka dibi kahira ka ce uwarkata saboda ka ji tsoron 'yan sanda da wasu abu da suka yi kama da haka? Ya za a yi kai haka bayan da harko kana bugun tebur, kana buɗe baki, kana faɗin maganganu masu kaza, amma kawai an yi ma ca Sahara Reporters da waye, ka dibi kahira Allah ta'ala ka ce uwarkata. Kaga bi awaye, duk mai takala mugun matsoraci ne. Don shi ko masu cewa jihadi, Allah bisa ya ce la tatamannu liqa aladu, kada ku yi fata ku dinga faɗi Allah ya kawo jihadi, Allah ya kawo yaƙi, amma annabi ce idan kuka haɗu da su fasbutu, ku tabbata. Haka masu abin nan suke. Don haka duk masu takala matsorata ne. Mafi yawa wasu ke tsaro, suna tsoron jama'a ne don suna so a yi musu kabbara a ce sun iya, suna winning mutanen nan da a gaban su, laihin da suke ba su yi musu wa'azi don tsoron su suke yi, tsoron suke, tsoron su tsoron suke su watse. Amma idan wani tsoro ya taho, to su ne na farko gaba gaba da za su nuna tsoro. Manzanni ba haka suke ba, ba su jan magana, abinda aka aiko su shi suka yi, babu abinda suke ce musu, ce musu suka yi Allah ya aiko mu zuwa gare ku domin ku yi imani, ku yadda da Allah, ku yadda da manzon Allah, ku yadda da ranar tashi alkiyama. Amma da suka gaya musu magana, qalu inna tatayyarna bikum, mun canfa ku, la in lam tantahu lanarjumannakum, idan ba ku bari ba za mu jefe ku, wala yamassannakum minna azabun alim, azaba mai radadi za ta shafe ku daga gare mu. Za su yi tsaro su ce sun bari. Qalu ta'irukum ma'akum, suka ce camfin kuna nan tare da ku, miyagun ayyukan da kuke su ne suka ja abin da ya zo ya auku gare ku. A in zikirtum, don ɗaya yi muku wa'azi, don ɗaya yi muku wa'azi sai ku ce za ku yi muna azaba. Bal antum qaumun musrifuna, ku mutane kuke mabannata. In ba banna ba, yanzu ba ku yi imani da Allah ba, ba ku yi imani da manzannin Allah ba, kuma Allah ya aiko muku manzanni ku ce wai za ku yi musu azaba. Lalle ku mabannata kuke. Kun ga basu bar abin da suke na wa'azi ba, basu ji tsoro ba, basu bar abin da suke na kira zuwa ga Allah ba. Cikin wayannan ayoyin akwai abin da ke nuna muna camfi al'ada ce ta kafirai.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la adwa wala tayara, babu tsayara, babu camfi. Camfi shine kayi tsammanin cewa akwai wani mugun abu da yake fitowa ta hannun wani mutum ko kuma wata dabba mai kala kaza. Ka fito daga gidanka sai ka haɗu da kuturu ko makaho, sai ka ce yau babu sa'a. Ya ba kuturu ko makaho ke ba da sa'a? Ba kuturu ko makaho ke ba da sa'a ba. Ka fito cikin gidanka sai ka haɗu da mutum mai baƙaƙen tufafi, sai ka ce yau baƙin yini za a yi. Akwai shi da yawa da yake akuwa cikin mutane, a ce ai da ganin kaza an san kaza za a yi. A mugun abu wannan baya da kyawu, amma fa'al yana da kyawu. In ka ga abin ƙwarai sai ka nuna cewa insha Allahu yinin ka zai yi kyau, sai ka nuna cewa insha Allahu ka Allah zai baka sa'a. Wannan shi ake ce mafa'al. Amma na mugun abu, da kaga mugun abu ka fito kaga wani abu da baka son gani, sai ka laƙa shi. Akwai wanda ya fito ya ga mai baƙaƙen tufafi sai ya koma gida, cewa nan babu sa'a. Wanda ya fito ya ga kuturu sai ya koma gida. Wani da ya fito ya haɗu da makaho sai ya koma gida. Wasu tsuntsu suka saki, idan tsuntsun yayi yamma to sun san babu sa'a, shikenan wannan abin ba za a yi ba. Wannan shirka ne. Annabi sallallahu alaihi ya nuna cewa al'umma ta ba su haka. Wannan ayoyin sun nuna muna mushrikai ke yin wannan. Sai suna cikin haka, kun ga manzannin ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka ci gaba da gaya musu cewa don an yi muku wa'azi, lalle ku mutane kuke masu ɓanna. Abin nan da Allah ya aiko mu mu gaya muku shine muka zo mu gaya muku, muna cikin gaya muku. Ana haka sai aka samu wani yayi imani daga nesa a gari, waje amin aksal Madinati.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
Ittabi'u.
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Allah ce waja'a min aqsal Madinati rajulun yas'a, sai wani mutum ya zo daga mafi nisan cikin garin, wato daga ƙarshen garin ya zo, yas'a yana sauri. Qala sai ya ce ya qaumi tabi'ul mursalin, ya ku mutane na, ku bi manzannin nan da aka aiko muku. Kun ga abin da manzanni suka zo da shi abu ne wanda hankalin ɗan adam ka ɗauka, tunda shi mutum ne, ba manzo ba ne, ba mala'ika ba ne, ba mala'ika ba ne, mutum ne irin su, ba mutum ba ne manzo, a'a mutum ne irin su, bawan Allah ne. Wa'azi na manzannin nan ya jiya, ba mala'iku suka yi mai wahayi ba. Amma da ya zo sai ya ce ma mutane ne ya qaumi tabi'ul mursalin, ya ku mutane na, ku bi manzanni. Wata hankali na yana bani cewa Allah zai iya aiko manzanni, don haka wa'annan manzannin da aka aiko gaskiya ne, ku bi su. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, ku bi waɗanda ba su neman ku ba su lada, waɗanda ba suwa suka yi su ce man sun gama wa'azi za su sai da laya da karo ba, ba suwa suka yi su ba ku laƙani ku ba su kuɗi ba, ba zuwa suka yi su yi muku wa'azi domin ku biya su ba, ba kira suka yi zuwa ga kansu ba domin su samu duniya. A'a, ittabi'u man la yas'alukum ajran, ku bi waɗanda ba su neman lada da gare ku, wahum muhtadun, kuma su waɗannan mutane shiryayyu ne. Kun ga daga nesan Madina ya zo, labari ya kai mene waɗannan manzannin, manzannin ma ba su je inda suke ba, amma labari ya kai, kuma ya yi amfani da labarin, kuma sai ya musulunta, kuma imani ne ya yi kyawu. Annabi sai ya ce farubba muballighin aw amin sami'in, zai yiwu a samu wanda labari ya kai ma ya kiyaye fiye da wanda ya jiya. Don haka zai yiwu wa'azi da wanda mutum na ta wa'azi yana ta wa'azi, sai ya kasance mai jin wa'azi ya fi shi amfanuwa da shi. Ana samun haka nan da yawa. Zai yiwu wanda ya programming Maktabatu Shamila, idan ba musulmi ba ne, ya samu mata duk tafsiran Alkur'ani da hadisai da sharhohansu da malaman fiqh da komai da komai, amma shi ko sallah bai yi. Daga baya sai a samu wasu sun karanta, sun fa'idanta, sun yi imani. Don haka kai dai ka ida saƙo, ida saƙo shine naka. Allah shi yake sa imani a cikin zukatan wanda ya ga dama. Idan mai wa'azi ya fahimci haka, to ba zai damar da kai ne ba. Abinda an naka ka isa, ka yi wa'azi da hikima, ka yi wa'azi da isarwa ta ƙwarai, sai ya kasance cewa Allah shi ya san wanda ya fi cancanta ya shirya, kuma Allah shi ke zaɓar wanda zai shirya. Don haka sai ya musu wa'azi ya ce ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, ku bi waɗanda ba su neman lada daga gare ku, ba su neman ku biya su, kuma su shiryayyu ne, kuma masu shiryarsuwa ne. Sai ci gaba da wa'azi ya ce wa maliya.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Attakhidhu.
أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر، الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا، لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
Wannan mai wa'azin, wa'azi ne yayi daɗi, ya je daidai da sawaba, ba manzo ba ne, amma Allah ya sawo labari ne a cikin Qur'ani ana karantawa. Sannan kuma Allah bai faɗi sunan shi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai ingantattu ba su faɗi sunan shi ba, amma dai wasu malaman tarihi da malaman tafsiri suna cewa suna ne Habibun Najjar, cewa wani kafinta ne suna ne Habib, shi ya zo da wannan wa'azin. Amma dai wannan ba bai cikin Qur'ani sunan shi, kuma hadisai ba su inganta da sunan shi ba. Sai ci gaba da cewa mutane ne, a attakhidhu min dunihi aliha, yanzu zan ɗauki wasu abin bauta kuma bayanai, kuma bayan Allah. Wa maliya la abudu alladhi fatarani, ya ce musu wa maliya la abudu alladhi fatarani, mi ke damuna, mi zai sa bazan bauta ma wanda ya kagi halitta ta ba? Wa ilaihi turja'un, kuma gare shi kuke komawa. Wanda ya kagi halitta shi ya fi cancanta a bauta mai. Kun ga tauhidi na cewa tauhidin rububiyya, na cewa su mushrikai duk inda suke sun sa Allah shi ke kaga halitta. Wa ilaihi turja'un, wannan abin da manzanni suka zo suna kira gare shi, ashe shi ya fahimce shi cewa zuwa ga Allah za a komawa, don haka za a yi tashin alkiyama. Sai ce attakhidhu min dunihi aliha, yanzu zan riki wani abin bauta ko wasu abin bauta kuma bayanai, bancin shi ya kage halitta ta, kuma gare shi zan komawa. Kuma in yuridni rahmanu bi dhurrin, idan Allah ar-rahmanu mai rahama yayi nufi na da wani mugun abu, la tughni anni shafa'atuhum shay'an, ceton wa'annan gumakan baya wadatar da ni da komai, wala yunqidhun, kuma ba su iya tsarsar da ni. Kun ga da musulunta ta ya zama mai wa'azi, kuma wa'azi na ƙwarai, kuma kalmomi na tauhidi, kalmomi masu fa'ida. Don haka mutum yana iya isar da bakin abin da ya fahimta na addini. Yanzu ba wasu manyan matsaloli na fiqhu ya shiga ba, a tauhidi ya shiga. Duk musulmi ya san wannan abin da yake faɗi, kuma ya shige shi, ya fahimci cewa za a yi tashi alkiyama, Allah ya ƙagi halitta ta, kuma ga Allah zai komawa da shi da su duka. Kuma in ya riƙe wasu abin bauta koma bayan Allah, to ya fa san in Allah ya nufe shi da cuta, to wa'annan abin bautar ba su iya kuranyewa, kuma ba su iya tsamo shi daga wannan cutar. Sai ya ci gaba da cewa mai inni idhan lafi dhalalin.
إني إذا لفي ضلال مبين.
Yace idan nin riƙi wani abin bauta koma bayan Allah, to wannan lokacin na kasance cikin ɓata bayyananne. Ji ayoyin da aka kawo na wa'azin da wannan bawan Allah ka yi ya fi wanda aka kawo na wayanda manzannin suka yi, saboda kuma duk wa'azin da ya yi daga hasken manzantar ne, kuma lada tana komawa ga manzannin. Amma shi abin mamakin shi shine yana can ƙarshen gari, manzannin ma ba su isa zuwa gare shi ba, labari ya same shi, amma ya yi imani kuma ya zo ya ci gaba da fuskantar waɗannan mutanen, yana yi musu wa'azi. Ya ce inni idhan lafi dalalin mubin. Wannan lokacin idan ni yadda da in bauta ma abubuwan da in Allah ya nufe ni da mugun abu ba za su iya kuranye min ba, kuma ba za su iya tsarsar da ni ba, to wannan lokacin na kasance cikin bata bayyananne. Wallahi wannan abin ya kamata da yawa cikin mutane su sani yau, masu zuwa wajen boka, masu zuwa wajen malamin duba, wayanda Allah ke auko mu musiba, ya kasance sai sun yi shirka, ya kasance suke tsammanin za su fita da cikin wannan musibar, wanda Allah ke wa ibtila'i, wanda yake yayi musu ibtila'i ne na nuhin rahama da su, amma saboda rakin su wasun su har musulunci suke bari domin samu taimako ga wasu mabiya wani addinai. Wannan ba daidai ba ne. Akwai mutanen da ke da'awar shiga suna kira zuwa ga addinai waɗanda ba addinin musulunci ba, suke shiga ƙauyuka, wasu abin takaici magani suke zuwa da shi. An samu mara lafiya aka bashi magani ya farfado, sai a ce mai Isa Almasihu ya warkar da kai, sai ya kafirta. Wasu abinci suke zuwa da shi inda waɗanda ba su da abinci, su ba su abinci, shikenan sai su kafirta, ya kasance sun sai da duniyarsu da lahirarsu. Kuma ana haka har cikin wasu sassanni na wannan jiha, wanda yake ya kamata mutane su tashi su shiga wa'azi, su shiga lungu da sako.
Wata ran maimakon musu da ake tsakanin malamai da ƙware malamai da ake cikin gari, mutane na can daji ba su san tauhidi ba, ba su san Allah ba, suna buƙatar su san Allah su bauta mai. Amma sai ya kasance tsakanin malamin sunna da malamin sunna, wani ya tuke wani a Facebook, an tsaya ana tayi, ana tayi, duk an ƙara energy ɗin ga abin da la yusmin wa la yughni min ju'in. Ga mutane can suna buƙatar tauhidi, suna buƙatar a koya musu addini. Ga mutane can cikin ƙauyuka ana ta kiristantar da su saboda wani abu kaɗan. Da yanzu jiya da mutane ke ta taimakawa a wajen issue ɗin marayun nan, da an samu mutane suna tafiya suna musuluntar da mutane, suna nuna ma mutane cewa ga abin da suke, suna neman taimako, za a samu mutane su ta taimaka musu. Su mutane suna son su ga ina kuɗin su ke tafiya ne, in suka ba da kuɗin su ina suke tafiya. To babu abin da ya fi irin wannan. Kafin a sallah da kafin azumi da wata 2 da rabi, wasu mutane sun samu daga wani ƙauye, suka ce ba su da mallamai, ba su da masu koyar musu addini. Muka samu mutum uku, wani bawan Allah ya ɗauki nauyinsu duk sati 50,000, suka je ƙauyen nan can suka kwana can suka kome cikin ɗaliban ilimi ne masu ƙarfi. Guda ya tafi yana koyar da su Alƙur'ani juz'in amma, target ɗinmu kowa garin ya iya juz'in amma cikin wata 3. Wasu kuma wani kuma ya tafi da koyar da su Nurul Albabi da Ahalari, ɗayan kuma yana karantar da Arba'una Hadisi, Arba'una Hadis da yana karantar da Arba'una Hadis da Bayanul Bida'i na Shehu Dan Fodiyo. Yanzu har sun yi wata 2, mutanen garin sun ji daɗi, suna ta murna, kuma a yi karatun maza, a yi karatun mata, kuma duk 50,000 mallami uku cikin sati ɗaya su je da kuɗin da su za su, ko kuɗin mota zuwa ƙauyen kawai mutum ya tashi daga cikin garin Sokoto sai ya kashe kusan 15,000, saboda sai an kai inda mota ba ta zuwa, an ɗauki hayan mashin, an hau, an yi ta tafiya. To akwai mutane irin haka da yawa da suke ne don shi muka ce saboda kuɗin transportation zai yawa, su je su dinga, in sun je sun su dinga sai ya kai 10,000 daga nan. Don haka in sun je can su dinga kwana can, su yi sati guda can suna dafa ma kansu abinci. Akwai irin waɗannan ƙauyukan da yawa da ke buƙatar irin wannan da'awa. Mutane ne da ba su san abin da ake ciki ba, mutane ne da waɗanda ba mu ba suna zuwa suna yi musu da'awa kuma suna shiga cikin addinansu. A nan ƙauyen Zuru ana samu haka da yawa. Akwai 'yan uwa masu ƙoƙarin shiga cikin waɗannan ƙauyukan suna yi musu da'awa, suna yi musu wa'azi. Wani ya zo ya gaya min cewa sun shiga cikin wannan ƙauyen suna musuluntar da su, sun shiga cikin wannan ƙauyen suna yi musu wa'azi, har sun yi alƙawarin za su musulunta, suka dawo suka ce ba za su musulunta ba. Abinda suke so a gina musu kafin su dawo cikin gari su nemi taimako, sun samu wasu nasara sun gina musu wannan abin. Don haka ɗan abu ɗan kaɗan yake sa mutane su shirya ko su ɓace a ƙauyuka. Don haka ina ba 'yan uwana ɗaliban ilmi shawara su duƙufa da da'awar ƙauye. Ita ba a samu ka Facebook a ga kana yi, don haka ba ka shahara, ba ka samun followers, ba ka zama ala gafarta malam akramaka la, amma kana samun lada. To ikhlasi ake so, ba ka yi ta haushe hushinka ga wani ba da kuke da wani saɓanin fahimta, a yi ta rigima a cikin gari. Mutane suna buƙatar tauhidi, ba su iya karatun Fatiha ba, ba su san Nurul Albabi ba, ba su san Kitabut Tauhidi ba, ba su san Ahlari ba, suna cikin ƙauyuka da yawa. Don haka wannan da'awar da muka fara wata 2 da ta wuce, ita ma za mu ci gaba, insha Allah za mu ci gaba da yin ta. Ko cikin ɗalibai ba kowa ka iya tafiya ba, sai waɗanda suke da alamun ikhlasi. Don shi ko an kawo ɗalibai da yawa in ce a dai ba wane da wane da wane, ina ganin alamun su za su iya wannan dagewa, kuma su dage ya kasance suna ta yi, kuma ana ta samun nasara. Don haka akwai babban ƙalubale gare mu. Jiwan wa'azin da ya kai musu, inni idhan lafi dhalalin mubin. Idan nin yadda ni bi wasu waɗanda in Allah ya nufin da mu ga abu ba su iya kuranye min, na kasance cikin bata mai tsanani. Irin wannan tauhidi akwai ma mutane duk shi a cikin Kitabut Tauhid, irin wannan tauhidi duk shi a cikin Nurul Albabi, kuma littafan nan suna nan da arha, naira 50 50, naira 100 100, kuma mutane ba su san su ba, kuma akwai masu iya koyar da su da yawa a cikin gari. Allah ya ba mu ikon samar da irin waɗannan su ta shiga cikin garuruwa suna koyar da mutane. Inni amantu bi rabbikum.
إني آمنت بربكم فاسمعون.
Ba cewa suka yi za su lanarjumannakum wala yamassannakum minna azabun alim ba, sai ce inni amantu bi rabbikum. To ku na yi fa imani da Ubangijinku, ni ku sani na bi wa'annan manzannin, na yadda da abin da suke faɗi. Inni amantu bi rabbikum fasma'un, ku saurare ni ku ji abin da nake faɗi. Da suka ji haka ne musu wa'azi, sai suka kashe shi kawai, sai ya samu shahada. Ya samu shahada, sai mi Allah ya bashi? Qila dukhulil janna.
قيل ادخل الجنة.
قال يا ليت قومي يعلمون.
Bima ghafara.
بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Bayan sun kashe shi, qila dukhulil janna, sai Allah ya ce mai shiga aljanna. Shikenan, ba ita kowa ka fata samu ba, to shiga aljanna, ya zan dan aljanna. To wannan mai wa'azi ne, malamai suka ce mai ban mamaki. Don haka ga ya cikin aljanna, amma ce qala ya laita qaumi ya'lamun, sai ci gaba da wa'azi ne, da dai mutane na sun sani. Shi yanzu kai ciwo ne, yanzu har yanzu wa'azi ya kawo mutane ne, yana cikin aljanna. Da mutane na sun sani, bima ghafara li rabbi, da irin gafarar da Ubangiji na yayi min, waja'alani minal mukramin, Allah ya sanya ni cikin mutane masu karama, Allah ya karama ni. Watan yana wa mutanen da suka kashe shi fata alkhairi. Don haka malamai suka yi ta yaba mai da cewa irin abin da yayi, to ba a samu wani mai wa'azi yayi irin haka ba. Ya zama mai wa'azi a duniya da lahira. A duniya yayi wa'azi ma mutane, sun kashe shi, Allah ya sa shi aljanna, ya ci gaba da yi musu wa'azi. Sai Ibn Kathir, al-Imam al-Qurtubi ya ce wa fi hadhihi al-ayati, a cikin wannan ayat, tanbihun azimun, akwai faɗakarsuwa babba, wa dalalatun, da kuma dalili, ala wujubi kazmil ghaizi, na wajabcin ɓoye baƙin ciki da damuwa. Yanzu wanda aka kashe shi, duk abin da za a yi maka a sa maka damuwa da baƙin ciki bai kai a kashe ka ba, ko? Duk abin da za a yi ma bai kai a kashe ka ba. Wal hilmi, da kuma haƙuri. Shi ya ta yi musu wa'azi har sun kashe shi, amma ya ɓoye damuwa ta, yayi haƙuri. Min ahlil jahali, daga mutane masu jahilci. Wattara ufu ala man adkhala nafsahu fi ghimaril ashrari wa ahlil baghi. Kuma cikin waɗannan ayoyin akwai a tausaya ma wanda ya shigar da kai ne cikin mutane masu sharri da mutane masu zalunci. Don haka duk wannan yana nuna irin ƙoƙarin da wannan bawan Allah yayi, ƙoƙarin da wannan mutumin yayi ne ya dage ya tai musu wa'azi suka kashe shi, da ya shiga aljanna bai fata Allah ya kawo abin da zai halaka su ba, Allah ya kawo su ma za su ga tasu tunda suka kashe ni. Sai ya ce qala ya laita qaumi ya'lamun, sai ya ce kai cin mutane na da dai sun sani. Wace irin wannan magana magana ce da kake faɗi kana damuwa, ya aka yi mutane na ba su gane wannan abin ba, ni alheri ni so musu, sun ne a ce sun gane wannan abin. Bima ghafara li rabbi, da abin da Ubangiji na ya gafarta min, wa ja'alani minal mukramin, ya sani cikin mutane masu karamci, ya karrama ni, ya bani karama ta gani, ya sani aljanna. Su kuma mutane a nan da ba su yi imani ba, me ya auku gare su? Wa ma anzalna ala qaumihi.
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين.
Sai Allah ya ce wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama'i. Bayan wucewa tai ba mu sauka sama mutane wani wata runduna daga sama ba, don sun kashe shi yana musu wa'azi ya shiga aljanna. Wannan bai sa muka aiko musu mala'iku ba, wannan bai sa muka aiko musu wasu abu ba, wata runduna daga sama ta yaƙe su ba. Wa ma kunna munzilina, ba su kai matsayin mu aiko musu mala'iku ba, ba mu kasance masu aiko musu ba. Su ai ba kowa ba ne, ba su cancanta sai aiko musu mala'iku su halaka su ba. Mi muka aiko musu? In kanat illa sayhatan wahidatan.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
Allah ce in kanat illa sayhatan wahidatan, ba abin da ya same su face tsawa guda aka yi musu, fa idahum khamiduna, sai ga su sun mutu kamar an watsa ma wuta ruwa. Yadda wuta kan yi an watsa mata ruwa ta mutu, haka suka yi da aiko musu tsawa guda aka aika musu ka mutu. Haka sai Allah ya kaskasta lamarin su, ya ce ba su ma kai a sauko musu da mala'iku daga sama ba, ba su kai a aiko musu runduna daga sama ba, aka yi musu tsawa kawai suka kasance sun halaka. Wannan shine dalili da yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da wasu malamai suke ganin wayannan mutanen ba mutanen da Annabi Isa ya aika ma masu kira ba ne, ba mutanen da aka aika ma alhawariyuna ba ne. Saboda me? Saboda alhawariyuna ba su kai daraja ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka aike su suka yi da'awa ba a yi imani ba, ba a kasance ana aiko mutane azaba ba. Don haka wayannan mutanen na Annabi, na wayannan mutanen ba sahabban Annabi Isa ba ne. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ga Allah ya ce an yi musu tsawa gaba ɗaya sun mutu.
Kuma bayan Annabi Isa ba a wasu mutane tsawa suka mutu ba. Tun lokacin Annabi Musa ma, bayan halakar da mutanen Annabi Musa, ba a halakar da wata al'umma gaba ɗaya ba. Don haka duk wannan yana nuna cewa dai wasu manzanni ne cikin manzannin da ba a ba mu labari ba, Allah ya aika mata alƙarya har mutum uku. Sannan kissar su tana nuna cewa mai wa'azi ya kasance kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya ce, mai ɓoye damuwa tai, kai ya zan wanda in an takalo shi sai ya rama, in an taɓa shi sai ya huce hushin shi, in an yi mai ba daidai ba sai ya fito ya rama. Ya kasance irin wannan bawa Allah da Allah ya ba mu labari har ya shiga aljanna yana ya laita qaumi ya'lamun, ina kaicin mutane na da dai sun san irin tanadin da Ubangiji na yayi min, bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin, da gafarar da Ubangiji na yayi min ya sanya ni cikin mutane masu karamci, wata mai son alkhairi ya samu mutane. Sannan mai wa'azi kada ya karanta wa'azin da yake yi, bai san iyaka inda zai kai ba, bai san iyaka inda zai yin fa'ida ba, bai san iyakan mutanen da za su fa'idanci da wannan wa'azi ba su zo su yi. Allah ya ce a ba mutanen Makka labarin wannan alƙarya, shin ba za su ji tsoro ba irin abin da ya auku da wannan alƙarya ya auku gare su, da kuma ba su yi imani ba, irin shi ya auku gare su ranar yaƙin Badar. Duk manya-manyan su aka tattara su aka jefa cikin kalibu Badar, ya kasance suna matattu suna mushe. Allah ya yi muna ƙarshen ƙwarai. A nan za mu dakata, abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littattafanmu. Sai akwai tambayoyi da muke ansa. Na? Na me? Wanda aka samu? Nawa aka samu? 20 da nawa? Wayanda annan sun fara gajiya. A ranar farko to ana samun 90,000, an nemi taimakon marayu jiya an samu 20,000 da wani abu. Yau dai na gida dai ba su gaji ba. Akwai wani Cika Abubakar Sifawa ya aiko da miliyan 2. Muna roƙo Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan akwai suna ta turo masu dubu guda, 2,000, 5,000, ana ta turowa, Allah ya saka musu da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka alkhairi. Tambaya ta farko ya ce, malam, sunayen nan sun inganta? Su ne ya Hayyu, ya Qayyumu, ya Majidu. Bayan haka malam, muna barin addu'a gare ka.
E, dukkanin sun inganta. Ya Hayyu ya Qayyum ya inganta, ana ganin ma shine ɗaya daga cikin Ismullahi al'azam. Sannan ya Majidu shi ma ya inganta. Don haka ana neman taimakon Allah da ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa
Kuma ya zo a cikin Alƙur'ani har wuri biyu ko a cikin Suratul Baqara, cikin Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, da cikin Suratu Ali Imran.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam ikhlasi. Tambaya ta, malam, wanda bai samu zuwa itikafi ba, ya fita tahajjud ko ya tsaya gida, ya tsaya gidansa ya yi abin shi, wanne ya fi?
A gara ya fita masallaci ya yi sallah, saboda wannan sallah irin shi'ar ce, alamu ce ta musulunci, alamu ce ta Ramadan, alamu ce irin haka ƙara yawan musulmi ne a wajen bauta Allah da ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Idan aka zo masallaci liman daga shi sai sahu ɗaya, to sahun nan ɗaya bai daɗewa yake ragewa. Amma in ya kasance masallaci cike, sai ya ƙara musu nishaɗi, su ma su samu su fito. Don haka fitowa ya fi, wallahu ta'ala alam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ce, hafizakallahu wa ayyadaka ya shaykh. Shin ko zan iya sallar tarawihi kuma in je in yi tahajjud duk da adadin ya fi adadin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne?
Cikin ina baka shawarar ka tsaya kai ɗaya, ko dai kai tarawihi ko kuma kai ta ƙarshen dare, ko kai ta farkon dare, ko kai ta ƙarshen dare, domin tsayawa ga raka'a 11 ya fi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙarawa ga raka'a 11 ba a cikin Ramadana ko wani Ramadana, tare da cewa ƙauli mafi inganci shine yana halatta a ƙara a yi fiye da haka, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa da sauran malamai mafi yawa kuma masana fiqhu mabiya sunna. Amma duk da haka nan dai tsayawa ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, in kana da niyyar koyi da shi yafi, sai kasance ka samu ladar qiyamul laili.
Kuma ka samu lada koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka yi ta farkon dare, ƙarshen dare sai ka tashi kai ta ibada, kai ta wata ibada ta karatun Qur'ani da tasbihi da ambaton Allah. In kuma ka bari sai ƙarshen dare ka yi kuma yafi, wallahu ta'ala alam.
Tambaya ta biyu ce, zan iya sallar ba'da isha'i cikin masallaci duk da liman yana jagorantar tarawihi, duba da hadisin da yake cewa idan qimatu salatu fala salata illa maktuba? Idan ina da uzuri ba zan tsaya tarawihi ba.
Wannan hadisin da ka kawo baya nuna abin da ka faɗi. Cewa kai Annabi sassa ce idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba, haka yake a Bukhari da Muslim. Cewa idan aka tsaye da sallah ba a sallah sai maktuba. To ai shi liman ba maktuba yake ba, tarawih kace yake yi. Amma akwai wani hadisi da ya fi daidai da kai, shine wannan da ya zo cikin Musnad Imam Ahmad da idza uqimatis salatu fala salata illa allati uqimat. Idan aka tsaye da sallah ba a wata sallah sai wadda aka tsaisuwa. Don haka abin da ya fi, kana iya biya ta da niyyar ba'dal isha'i kai wannan raka'o'in guda biyu da shi sai ka tafi ka. Yin haka ya fi ya kasance ana sallah guda biyu a cikin masallaci ɗaya, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, Allah shi ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Ya ce, malam, ni ɗalibi ne, na ƙara sakandare a shekarar da ta gabata. Shine yanzu na ce ba zan jona wata makaranta ta gaba da sakandare ba har sai na haddace Alƙur'ani mai girma. Cikin sa'a sai na gaya ma mahaifina wannan labari, kuma ya ji daɗin wannan maganar da na yi masa. Ya yi farin ciki sosai, ya ce shi kuma zai kai ni makarantar haddar Alƙur'ani da duk abin da nake so, saboda jin daɗin da yi. Shi ne na ce, malam, don Allah waɗanne matakai ya kamata in bi domin ganin cewa na cimma burina na haddace Alƙur'ani mai girma, da kuma abubuwan da ya kamata in nisanta wanda suke kawo cikas wajen haddar Alƙur'ani? Sannan ina neman malam ka sa ni cikin addu'o'inka na alkhairi.
Na farko dai ni ma ina maka murna da wannan matakin da ka ɗauka, kuma Allah ya sa ka kammala har da kuma ka koma makaranta ka ci gaba da makaranta ta gaba da secondary. Ha, shawarar da zan baka shine ka laƙe ma Dr. Sani Jos. Ka je makaranta ta ka laƙe mai, insha Allah duk abin da kake buƙata zaka samu cikin lokaci kankani insha Allah. Don haka tunda Sokoto kake, ga alama ka rubuta wannan takardar, to sai ka samu Dr. Sani Abdullahi Jos a Markazin Nur, insha Allah buƙatar ka za ta biya, ko ka koma ka laƙe ma gwani Malam Bello na Malam Boyi, duk wanda ka laƙe ma cikin su buƙatar ka za ta biya da yadda Allah, wallahu ta'ala.
Sai tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, menene hukuncin addu'ar da ake bayan sallar tarawih, wato ƙarshen shafa'i da wuturi? Saboda na ga kawai ana yi, kuma gashi ni ban san hukuncin addu'ar ba, shine na ce bari in tambaya.
Hukuncin addu'a mustahabbi ce, ana yin addu'ar kunuti in an ga dama ana yi, an ga dama ana bari, ba dole bace. Annabi sallallahu ya koya ma jikan shi Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib addu'ar da zai karantawa in ya zo sallar kunuti. Da haka aka gano cewa ana yin addu'a, ana yin kunuti bayan wuturi. Kunutin wuturi an samo shi ne ga wannan hadisin kadai, don haka yana halatta a yi. Haka in kaga an yi, kai ma ka yi tare da su. In an daga hannu ka daga hannu, in an karanta abin da za a cewa amin, kai ma ka ce amin, kuma ka kyautata ma Allah zato cewa zai anshi addu'arka. Kuma gadda ba a yi ba babu komai, ba dole ne ba kullum sai an yi. Shikenan sai mu ce fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Saka alkhairi malam.
Azumi.